Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Fadar Sha'irai, wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka tanade shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. Kamar yadda aka saba, shirin yakan karɓi bakuncin sha'irai daga ko'ina a cikin wannan birni namu na Kano. Kuma alhamdulillahi, a wannan sati ma Allah ya rabota mu da babban arziki, inda muka yi babban kamu a cikin wannan shiri namu. Kuma ga baƙonmu ya zauna, wanda za mu koma gare shi domin ku ji sunansa daga bakinsa. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau.
Masu kallo da sauraro za su so su san suna, duk da dai fuskar da masananniya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadar miqdarihi al-azim. Sunana Jamilu na Lado Ƙofar Waika.
Lallai ka to na san yanzu wanda ma bai daɗa ganewa ba, da fuska ya sani bai san sunan ba, ko kuma sunan ya sani bai san fuska ba, to yanzu komai ya fito fili.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah. Sai dai Malam Jamilu, wannan ku ba baki ba ne, domin ku iyaye ne a cikin sha'irai.
Almajiri.
Na san tarihi magana sama, to sai dai kawai in ce a ɗan bamu ko da a taƙaice, saboda sha'ani na zamani, musamman ita wannan media da ake kallon mu a yanzu, ta yi wani shi a yau ma ya fara ganin fuska.
Wannan gaskiya ne.
To ko da a taƙaice din za mu ba mu tarihin rayuwa.
To, kamar yadda na faɗa, ni tarihi na, kamar yadda na faɗa, sunana Jamilu na Lado Ƙofar Waika. Da a rayuwa ta makaranta kawai abin da ake ce mun Jamilu na Lado. Kuma an haife ni a ce ɗayar 'yan gurasa. Mun taso daga ce ɗayar 'yan gurasa a 1982, muka dawo Ƙofar Waika. To abin da ya sa ake kirana da Ƙofar Waika saboda harkar bege ne. Dan kusan da muka yi ƙungiyar mu ta Jama'atul Ahbabu, in dai iya sanin ƙungiya ne, in dai ka ce Jamilu na Lado shikenan. Saboda a wannan rayuwar da babu wani, kamar da nake faɗa a matsayin tahdisi ne bi ni'matillahi shukran lillah. Da babu sha'irin da zai iya yin majalisi shi kaɗai. Haka tsarin Allah yake, komai da irin tsarinsa. Ina cikin zirin masu yabo tun kafin ƙungiya, saboda ni almajirin Malam Magaji Sadi 'yan Tandu ne. Da Allah ya so in zama mai begen Annabi, to haɗa ni da shi da Allah ya yi. Dan ba zan manta ba, kusan makarantarmu ta shi she Malam Magaji sai da ta zama ɗalibai mu yi bege, ƙirƙiri bege, malaman makaranta su ƙirƙiri bege. So da haka abin sai ya zama wani irin abu, sai dai kawai a ta gode Allah. Ɗalibai maza su ƙirƙiri bege, ɗalibai mata su ƙirƙiri bege. Dan kusan da ƙungiya ta zo, da aka zo za a kafa ƙungiyar Jama'atul Ahbabu, to aka ce she Malam Magaji ya zama shugaba, rahimahullah she Sharif Rabiu Usman Baba ya zama mataimaki. Malam Magaji ce a'a, sai dai a bawa Sharif Rabi'u shugaba, shi ya mataimaki. Mutane suka yi ca, malam ai saboda ga fifiko na shekaru, ya ce a'a, ba komai, ya zama mataimaki, Sharif Rabi'u ya zama shugaba. Aka ce a'a, aka yi ta danna malam. Allah ya ji kan wani yayan shi Malam Magaji, mun ɗauke shi ma uba. Saboda haka Alhaji Salisu Mai Yari, baban su Awwalu Sharif Awwalu, su Sharif Abba, su gayi nan dai da 'yan uwansa suka ce Malam Magaji to ya yi haƙuri ya riƙe wato jagorancin na riƙon ƙwarya. To kaji shi dalilin wannan yayan nasa aka samo kan Malam Magaji ya ce ya yarda ya riƙe na riƙon ƙwarya. Kuma duka wannan abin ya faru ne a irin tsari na koyarwa Khairul Bariyati na ka ƙasƙantar da kanka sai Allah ya ɗaga darajarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a haka shi Malam Magaji ya zama yana jagorancin ƙungiya, Sharif Rabi'u yana mataimaki. Haka aka yi ta harkar bege. Don da duk ire-iren sha'iri da ka sani irin wannan lokacin, duk inda aka gayyace mu a wannan harkar ƙungiya, to a ƙasa muke tafiya. Kai har bayan da canjin tsarin bege ya canja, maganar ƙungiya haka ka san lamarin Allah duk yadda ya so haka ake yi. Ya canja don ba zai yiwu ma wato a iya a kira ƙungiya, saboda sai Allah ya sallada soyayyar masu bege cikin zukatan wasu. Sai ga misali Sharif Rabi'u yana Jama'atul Ahbabu, shi Malam Magaji yana Jama'atul Ahbabu, Sharif Sidi Musa rahimahullah yana Ahbabur Rasul, da su Malam Hamisu Sa'adu, su Malam Ali Baban Zara, duk su Malam Bashir Dan Musa suna Ahbabur Rasul. So da haka su Malam Ibrahim Kaulahi suna Ushaqun Nabi. To a lokacin da gagaruman ƙungiyoyin da Allah ya nuna waɗannan ne. So da haka in da a begen sai ka ga sai a ce to a ƙungiya kaza a ɗaukowa ne, a ƙungiya kaza a ɗaukowa ne, a sai a haɗa. To har lokaci kuma ya yi, don ba na mantawa, ni ban san adadin daga Ƙofar Waika a gayyace ni Sheka in tafi a ƙasa, a gayyace ni Ya Kasai, kai duk cikin nahiyar cikin gari, duk inda aka gayyace, kuma ba Jariru kaɗai ba, duk sha'irin da ka sani a wannan rayuwar in an gayyace shi haka ake yi. Da babu sha'irin da ko makirfan babu, sai dai a je a karɓo hayar kayan sauti. Hatta da kuɗi da kaga sun gifta na gayyata, asalinsu ba wa ƙungiyoyi ake. Ni ne ban manta ba, tsakanin naira 20 ake ba ƙungiyarmu Jama'atul Ahbabu. Ko lokacin muna ɗauke da sha'irai aƙalla ka ce mutum 50 ko 100, amma an zo an ba da naira 20, shikenan an gayyaci ƙungiyar gaba ɗaya. To wannan ita ta sa Hassan da Allah ya juya abu, sha'iri da yake majalisinsa in an zo gayyatarsa sai a bashi naira 20. Ka san ko ta me? Ta haya kayan sauti ce.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi. To haka falala Allah, duk ba mu san ai haka Allah ya tsara, haka arzikinmu ne a cikin harkar bege. Dan bana mantawa, dama shi duk lamari in dai ka riƙe shi kai da gaske kake, ka nemi lallahi, to Allah kuwa zai taimake ka. Bana mantawa, wato mutane waɗansu da harkar bege ta shigo irin wannan sai a dinga ka dalaji wasu bayan Allah wai su wai bege suke yi, ba za su je su yi sana'a, su je su yi sana'a. Wannan rashin sana'a ne yasa ake bege, in ji fa wasu maƙiya. To shikenan muka bar su, wato akwan a tashi sai kuma Allah ya kawo in ana dan bana manta, ina yawan faɗa, na taɓa zuwa majalisi aka liƙa min sile biyar biyar guda 10. Nawa kenan?
Naira 5.
Naira 5. Ka ji ko? Ni ina ta al'ajabi, masoya suna mamaki, na je majalisi na samu naira 5. Bana mantawa. To har Allah ya juya lamarinsa a yanzu irin manyan sha'iran nan namu, sai ga sha'iri da kayan sauti, idan lissafi za ka yi, wani yana da kayan sauti sun kai na naira miliyan 2, wani ma sun fi, domin akwai sifika guda ɗaya da za ka ɗaga ta yanzu ita kaɗai sai ka ji an ce naira 500,000 ko 600. To har yau ba na manta ba wani malam Allah, Alhaji Rabiu, Allah ya masa rahama.
Amin.
Rabi'u Kura wata rana ya bani ₦2,000, ya ce ka sayi kayan sauti. Na sai microphone, na sai amplifier, na sayi horn speaker, don sannan babu dansa. Ko akwai ta to bata zo mana bana, ni ban san ta ba. Waya ma ta lasifika yadi 100 na siya, amma wannan kuɗin ba su ƙare ba.
Ban magana.
To rayuwa irin wannan, idan lokaci ya yi sanda bani da kayan sauti, wata ran in hau keke na daga Ƙofar Waika in je Jakara nan Mararraba, Allah ji kan Malam Shamsu mai salati, ya ban haya in ba shi kuɗin haya.
Amin.
Wata ran in tafi Kwanar Dala wajen su Alhaji Isu, ana ce mai Alhaji Yusuf. Wata ran in tafi gurin mai unguwa na Tudun Nufawa. Wata ran in tafi ƙofar na isa. Hayar kayan sauti ba ₦20 har ya ɗaga aka wani ₦40, har Allah kuma ya dinga horewa kowa nasa. Allah ji kan Shema Rufa'i a Yagi.
Amin saboda
Sanda eko ta shigo, ana ta hidindimin eko, saboda Malam Bashir Dan Musa, shi Allah ya bawa baiwa irin wannan ta sa sinadari a wannan lokacin. Ita eko sinadari zaka ji yanzu da yawa ma. Ko ni a yanzu in zan yi majalisi ba eko, sai dai in yi dole. To sai ma Rufa'i ya ce min wane, na ce ma Rufa'i ya ce wannan ekon da ta shigo da ni da kai ba kan mu damu, ba sai mun yi ta ba, yadda Allah ya mana muryoyin mu kaɗai sun isa.
Kawai a yi ta haka.
Muka yi wasa, muka yi dariya. Saboda haka har Allah ya kawo zamani, za ka ga yanzu a matsayin gode wa Allah, waɗansu ma masu begen ‘ya'yayenmu lokacin da aka haife su an je an yaban manzan Allah, yanzu kuma sun zama su ma suna yi. To haka Allah yake raba maratibinsa. Abin da dai ake so, almuhim mai yaban annabi ya zama mutum mai kwaikwayon ɗabi'un manzan Allah. Kada ka zama ƙaulin bila amalin. Kana yabo kana cewa manzan Allah yana kyauta, to kai ma an zo an ce da Allah wani ɗan taimakan ni, to ko ɗan ƙaƙa in dai Allah ya wure ma ɗan san masa.
Kwatanta.
Kar ka ce kai wannan mutane, a'a. In an baka amana karkaci. In an domin ita amana iri iri ce, akwai ta magana, akwai ta ajiyar wani abu na kuɗi. Ai magana da kai ta amana, ka je gaya wani, cin amana ne.
Gaskiya ne.
A baka kuɗi ka ajiye, an zo neman su a tara ka shigar da su cikin wata dirba-dirba, kuskure ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma kamar yadda ka tambaya, na yi karatu na allo daidai gwargwado. Na zauna a gurin shi Malam Balarabe, za ka ji ana cewa Alhaji Idi Balarabe mai takalmi. Ɗan uwansa ne. To tun ina yaro ɗan mitsitsi wannan malamin, in dai ban manta ba, shi mahaifina ya kai ni makarantarsa ta allo. Daga nan na yi karatun allo a hannun shi Malam Garba, duka Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Amin saboda
Daga nan muka dawo mun yi karatu a gun shi Malam Baba a nan Waruri. Kuma har muka dawo Ƙofar Waika, akwai kakana ya buɗe makaranta, shi ma Salisu Bakatsine ne, ya sa gidan namu ma ya zama gidan makaranta. Shi ma Salihu daga Katsina, a Katsina yake, a garin Majan Wayya. To haka aka yi ta rayuwa. Kuma na yi karatu a gun shi Malam Idris, Allah ya masa rahama.
Amin amin.
Na yi karatu duk wannan wanda ne karatun Alƙur'ani ne a hannunsu. Kuma na yi karatu na littattafai a hannun malamai da yawa daidai gwargwado, har Allah ya nufa kuma muka buɗe ido, muka zama 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma 'yan fairar Gausu Zamani. Ko shehunanmu da yawa, su Shehu Malam Haruna Rashid, Allah ƙara musu rahama, su Shehu Malam Salisu Ɗan Ruwan Tsa, su Shehu Malam Ashiru Liman, su Dakta Shehu Yusuf Ali, Dakta Yusuf Ali, banda sauran malamanmu da suke a sauran garuruwa.
Sauran malamanmu wasu sunayen ma ba sai an faɗa ba, su shi kansa shi Malam Magaji 'yan Tandu da sauran malamanmu na makarantar mu Sa'adatu Daraini kuma almajirai irina. Kuma an taɓa karatun boko daidai gwargwado, dan ba zan manta ba lokacin da na karatun legal, haka abokananmu da ake tare wani ke ce, ah, wani ai kai ka yi girma.
Alhamdulillah.
Na ce da zuwa makaranta ban yi girma ba.
Eh.
Haka cikin ikon Allah har aka yi aka gama ana tare da malaman, wasu suna ganin girma saboda ganin ƙadarin yabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai za ga sanda muka yi karatu a legal, malami amma yana girmama ni saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yau muna tare da su, ana zaunawa a gaisa a yi abubuwa duk da za a yi.
Allah sarki.
To wannan shine ɗan takaitaccen ire-iren tarihi. Nan mun ce za a yi ta tarihin, to gaba ɗaya lokacin ba za ku samu komai ba, kuma ba zai gama ba.
Zai iya ƙarewa cikin tarihin maka.
Eh.
Allah ya saka da Idan muka kalli harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a jiya da yau, ya ake kallonta da yadda take jiya da kuma yadda take yau?
Yawa yawa. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, akwai bambanci mai yawa.
Na'am.
Dan idan na ce zan maka tafsili na bambance-bambancen, to ko ni ɗan almajirin sha'irai abin da na sani sai mu cinye awoyi. Kamar yadda na gaya maka, ka ga da dai sha'irai da yawa suke haɗuwa a wuri ɗaya a yi majalisi, kuma a yi lafiya a tashi lafiya.
Na'am.
Ɗazu na gaya maka sanda aka raja a kan harkar bege aka fara, wasu sun dinga cewa wai rashin aikin yi yasa ake yi.
Subhanallah.
In za mu je mu sana'a ma mu je mu sana'a. Kuma su ba su san tun sannan ma ai muna sana'a. Kuma har yanzu ina gaya wa kaina da iyayenmu na cikin bege da yayyenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu, dole ne mai begen annabi ya zama yana yin wani abu na tsururuci. Tabbas ko ni ina faɗa na ƙara faɗa, ina gode Allah, ina yin sana'o'i, amma ba ni da abin da Allah yake bani, wato irin wannan kwaranye na arziki irin yabo.
Alhamdulillah. Na'am.
Amma wannan bata hana ni in yi abin da yake sana'a ba. To masu faɗa cewar rashin aikin yi ne yasa muke bege, suna nan Allah ya raya mu ya raya su, sai da suka dawo suna ce, ah, kai kaga harkar begen nan kuma ta zama neman kuɗi.
Kuma
Ka taɓa jin ana yaban annabi ana ba da kuɗi? In ji su fa. Saboda da na gaya maka na je majalisi an mun liƙi ₦5, ina ta mamaki jama'a suna. To sai gashi Allah ya juya abin, sai ka je majalisi tun a irin wannan rayuwar fa, sai ka samu ₦200, 300. Saboda haka abin mamaki bai ƙare ba. Dan koran nan an tambaye ni muna hira a wata gidan rediyo, kamar yadda na gaya musu na ce ni ƙanina ma da muke tare uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, Muhammadu Mansur,
Na'am.
ya riga ni fara biki.
Allahu akbar.
Ka ji ko?
Eh.
Akwai abokinsa Malam Muhammadu Sani na Sidiya da kuma wasu daga cikin ba'arin wanda sun girme ni a makarantarmu, wasu sun zama abokaina. To amma duk wanda ya bege taruwa ake yi a gaban malam Magajin, sauran malamai su malam Mara Futu, Shema Salisu, da a zo a ce a wannan abu ya yi. To ni da na ɓuya na shiryo tawa ina zuwa da na yi, ai abin dariya ya zama. Amma ban damu ba, na ce ya aka yi ne, aka ce ai wannan da kai ba ta yi ba. Na ce to Allah ban iko na yi wadda ta yi. Malam Magaji duk dai jama'a ana tare haka. Malam ya taɓa faɗa yake ce a al'adar mutane a wannan rayuwar ai rigima za a yi da ni, amma sai ga kawai ina ta murmushi, na ce to Allah sa in yi wadda ta yi.
Allah sarki.
Saboda haka duniyar bege kamar yadda ka tambaye ni da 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 yanzu da bambanci.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka, saboda irin abu na zamani. Na gaya maka dai da ₦20 ake ba wa masu bege a gayyaci ƙungiya Guda.
Amma gayyatar mutum ɗaya ba.
Ba ma mutum ɗaya ba.
Gayyatar ƙungiya.
Ƙungiya har aka dawo ɗin mutum ɗayan za a gayyace shi a bashi ₦20, a zamani ya zo a bashi 40. Kuma na gaya maka a wannan rayuwar ni ban san adadin zuwa na duk inda kai ɗazu na rage ma zance har irin su Jajira, su Gadan, su Fegin Daɓaro, su Daɓaro, su Fegin Liman, su Rigar Hazo, mun ta gurare da dama.
Da ƙafa.
Da ƙafa. Ƙila a cikin wannan garuruwan da na gaya ma akwai inda baka sani ba. Su Kududdufawa.
Ai sunayen da yawa wasu ba san su ba, ai ko sunayen ma wasu ba sani ba.
To dai to haka to kaga ko yanzu ba zai yi ka gayyaci mai yabo ba ko daga nan ƙofar ka buga ka ce ya taho daga ƙofar Waika, ka ce kawai gayyatarsa kai zauna kai shiru, a'a.
Daga nan ƙofa ka buga zuwa ƙofar Waika.
Kaga yanzu sai an ba mai bege, sai ka ba shi kuɗin kayan sauti, sai ka ba shi kuɗin transport saboda rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Kullum abin da nake taziri, in aka gayyaci mai bege yi alkawari zai je, in Allah ya taimake shi ya je, in kuma Allah bai ba shi iko ba, dan ba a yin abu sai Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Amma kai ka sani tsakaninka da Allah cewa kai da gaske kake yi, da aka kira ka gu kaza ka ce za ka, to da gaske kake za ka.
Za ka ji.
Sai dai in Allah bai nufa ba, wannan wani abu ne.
Wannan kuma ikonsa ne.
To in an gayyaci mai bege aka ba shi kuɗi na gayyata, in Allah bai kaddara ya je ba, kafin ma masu wanda suka gayyace ka su neme ka, neman suka ce ga haƙƙin ku na hadiya da kuka bayar dan a zo, ruwansu ne su ce sun ban maka, ruwansu ne su ce ba mu kuɗin mu.
Su nemi Gaskiya ne.
Ba wai sai an zo ana ta ƙiƙiniya ba. Sa'an nan ina faɗa ina ƙara faɗa, duk mai begen da ya ga Allah ya ɗaukaka shi, to Allah jarraba shi yake.
To.
Shi ma wanda ba a ɗaukaka ba jarraba shi ake.
Ta yaya?
Na faɗa da yawa masu bege ɓoyayyu sun fi waɗanda Allah ya bayyana yawa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ɗaukaka a ɓace mai wuya, tana da wahala. Ko ni nan ɗan almajirin sha'irai,
Wane mutum?
in wani yanayin ya zo, in ban da gaske ba bana iya tsayawa ma in ci abinci.
La ilaha illallah.
Rana Allah ta sha fitowa ta faɗi, ba azumi nake ba, amma ban samu lokacin da zan ci abinci ba yadda in dinga shan ruwa. Dan ma yanzu da Allah ya faɗaɗa al'amari, za ka ga a rana ɗaya a garin nan an aka ba mutum asamin aka ce ya ƙirga majalisai da aka yi mai bege ya je ko maulidai, to da wuya a iya ƙirgawa.
Da wahala.
Saboda baiwar da Allah ya wa garin nan da sauran nahiyoyi na masoya annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Wato duniyar bege irin ta da da yanzu, kamar yadda na gaya maka, Malama Tazu, tana da faɗi da bambance-bambance.
Ya, na
Abu ne mai yawa da faɗin bayanai. To duk za ka ja cikin amsoshin da nake baka, ai yana zama irin abin da da zai yiwu, yanzu ko ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa.
Akwai rayuwar da aka yi ta harkar bege, kuma har yanzu akwai sha'iran da suke kan wannan tsarin. Ba sa bege sai sun yi alwala. Ba sa yi. Lokacin da ake buga bandir, yaransu masu buga bandir kowa sai ya sa hula.
Allahu akbar.
Kaji wannan? Shi yasa kullum ina faɗa, Allah ƙara wa Sharif rahama, Sharu Rabiu.
Amin.
Duk mai begen da ya yi aiki da Da piano ko da irin gangunan zamani da nake yi, to Sharu yana da kamasho, saboda wa man dalla alal khairi da khairul bariyati ya faɗa.
Sharif Rabiu.
Mu dai nan ko da Allah ya sa wani nahiyoyin masu bege sun zo da danda, duk da bandir ake aiki. To kuma ina yawan duban falalar Allah da Allah ya kawo waɗannan abubuwan aiki saɓanin bandir. Yanzu mai bege sai ya ɗauki wayarsa da kiɗansa a ciki daga nan ya bar ƙasan nan.
Ƙwarai da Ƙwarai kuwa.
Shi kaɗai sai mai anshi. Ka ji wannan?
Ƙwarai kuwa.
Ko su biyu, su biyu ko su uku, da mai masa anshi da wanda zai taya shi control ɗin wato guri, ko a ce jama'a su buɗa ko ai kaza. To da wannan Allah bai da har yanzu da bandiri ake, to da da yawa masu bege dai mu ajiye. So da shi bandir aƙalla mafi ƙarancin mu'amalar safa a ce mutum biyar ne za su buga shi.
Ɗaya yana buga tsakiya, mutum biyu suna buga bugun gefe, hannun dama da hannun hagu. To yaya ka ga yanzu an gayyaci mutum Ghana, kuma masoya ne suke gayyatar ka, ba wai abin duniya suka tara ba. Ka ga dai za su biya ma kuɗin jirgi daga Kano zuwa Lagos, daga Lagos ka hau jirgi ko mota zuwa Ghana. To in an ce sai ka tafi da ku 10, wani abin da ma ba zai yiwu ba kenan.
Wanda sai ya kwashi waɗannan kaya.
Ba ka gani? To kaga wannan bambanci ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, sa'an nan yanzu an ci gaba. Da idan mai bege zai yi rikodin, wani sai ya bi unguwarsu, wani sai ya je ina ne, saboda abin da ake nema sai an samu masallaci ko wani gida mai ansa bege wannan irin In ba to sabanin yanzu sha'iran da suke da studio, ai ko ni na ce ma wane yana da shi, wane yana, sai in gaji, wasu ma ban san suna da shi ba kuma suna da shi.
wanda yake da wannan ko waɗannan. Lissafi ba Lissafi ba, gaskiya ne.
Da kafin masu bege mu samu studio, duk da masu studio irin wannan lokacin sun girmama sha'anin masu bege, amma duk da haka wani lokacin sai ga sha'iri sai ya kwana a studio yana rikodin, wani yana bin layi. To yanzu gashi Allah ya kawo mana ci gaba. Ko aikin nan da kuke yi yanzu, in da ne ai ba fannin masu bege ba ne kaɗai za su iya mallakar wannan al'amari, amma duk ga ku masu yabon annabi.
yabo ba ne, gaskiya Gaskiya ne, alhamdulillah.
So da haka bambance-bambancen harkar bege da bambanci da yawa da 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 yanzu. Kamar yadda na gaya ma, da duk garin nan ko makirfan masu bege a ce wane wannan makirfan nasa ne, da ba mai shi, kawai dai an je an ɗauko haya, kowa za a haɗa a yi. Har Allah ya kawo ci gaba, wane yana da shi, wane yana da shi, wane yana da shi. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa.
A kasancewar idan aka kalli tarihin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam a baya, yawanci da ana rubuta kasidun yabo ne a littafi.
Haka ne.
A zo a yi zaman da'ira ana rerawa.
Haka ne, haka ne. Sannan ma ba a sa lasifika.
Sannan ba a ma san da wata lasifika za ta mazo.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To kuma yau sai Allah ya kawo mu wani zamani na su kansu waɗannan abubuwa na kiɗa da sauransu da ake ta yi. To kasancewar ku sahun farko waɗanda kuka fara amfani A haɗa a irin waɗannan kayan zamani da ake aiki da su.
Domin an sani a san farko ɗan almajiri. Na'am.
Wace irin hujja aka samu wa wasu waɗannan kayan a cikin addini idan aka samu musu gurin zama?
Yawa, su waɗannan kaya, abinda ya sa muka samu hujjar yin aiki da su, kaga dai shi bandir, ai asalinsa dama dan zikirin Allah ake aiki da shi. Haka ne?
Na'am.
Yanzu kamar jitan nan da Ban Mali ya dinga aiki da ita. Haka ne? To malaman mu suka gaya mana cewa hukuncin kiɗa kamar hukuncin kwalba ne, me take ɗauke da shi?
Abin da aka zuba cikin Na'am.
Abin da aka zuba cikinta. Idan ka ɗau jitar Ban Mali ka yabi annabi, da jitarka da yabanka duka aiki ne mai kyau. Idan ka ɗau bandir ka yi kiɗan waƙoƙi na shirme, da kiɗan mandirinka da waƙarka duk an bi na shirme.
Sun zama na shirmen
To wannan shine abin da ba na mantawa. Sharif Rabi'u, Allah ƙara masa rahama, ya taɓa tambayar shehinmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, shi ya ba mu wannan fatawa cewa abin da ya sa aka yi kiɗa, wannan dalili in mai kyau ne, to kiɗa ya zama mai kyau, abin da kai mai kyau ya zama mai kyau. In ka ɗauki abin kiɗa na addini, ka babban dir shi aka fi sani a kiɗa a yabo, to ko shi ka ɗauka kai waƙoƙin shirme, sai an rubuta ma zunubi da waƙarka da kiɗanka.
Sun zama ɗaya dama.
Haka yake. Kamar kwalba ce aka zuba mata wato giya, kaga ta haramta.
Ta zama haramun.
Ta zama haramun da kwalbar da giyar. To inda kuma wato nono ka samu na shanu ka zuba mata, kaga nono halak ne, kwalba halak ce.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka ba wani dalilin da zai sa mutum an yi kiɗa an yaba annabi ya ce wannan haramun. In kuma yana da dalili, kaga sai ya kawo hujja.
So da dama, musamman masu kallo da sauraro, suna jin ana cewa yabo.
Na'am. Na'am.
Ana kuma cewa bege. To wasu na cewa iri ɗaya ne ko kuma kowane da ma'anarsa. In an ce bege ana nufin yabo, ko kuma an ce yabo ana nufin bege, da iri.
Wato shi yabo kamar yanzu da ka ga Jamilu a matsayin godiya Allah, da ka ce mai yabo, mai yabon annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, da ahalin gidansa da sahabbansa da waliyan Allah. In ka ga Jamilu ka ce ga mai bege, to ka san mai begen annabi ake nufi, da ahalin gidansa da sahabbansa da waliyan Allah. Kamar yadda in ka ga mutumin da yake yin waƙoƙi, shi yasa ai ba a son kai tsaye a game yaban annabi a ce ga mawaƙi. Mu wannan abin an fi danganta shi, ka ga dai ko cewa kai ga mawaƙin, an san dai mawaƙin annabi ake nufi.
Tunda kamar an ce sha'iri dai mawaƙi aka ce.
Yawwa, da Hausa. Saboda haka amma kai tsaye idan ka ce yanzu kaga ai mutum da abar sansa ko mutum da wani mai kuɗi da yake wasawa ko sarakai ko masu mulki, za ka iya cewa wane ya yabi wanda yake so ko kuma ya masa bege. Amma dai wannan kalmomin da yabo da bege an fi danganta su ga mu masu yaban manzon Allah. Haka ne, amma duk yawa in ka ɗauka ka danganta wane ya yabi wance masoyiyarsa ce ko ya bege ta, to shi wannan janibin kenan.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma za ga ko yanzu da an gani a ce ga masu yaban annabi ne, ga masu begen annabi na, to kaga wannan ya isa shaida.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kafin mu je mu kalli kasida wadda aka gabatar mana, zan so ko da wasu baituka masu yawa yanzu a kawo mun kai tsaye, wanda masu kallo da sauraron mu za su shaida cewa muryar da nan da suka saba ji lalle yau fuskar ce suka gani.
Na'am. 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 To yayi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa khatib lima sabaqa nasir al-haqi bila wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqan qadrim dar al-azim. Baban na Fadima, Fadimatu ‘yar manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Nana matar Sayyidina Ali. Bismillah wuturi dubu tafi ɗari, haskaka min sadari, Allahu ka ƙara ƙaran hankali, na roƙe ka rabbana, ya rabbi dan nabiyuna, ban haske ta ko'ina, in dinga bege Munzali. Ubangiji na masani, roƙo na sanar da ni, dama ni tintini da kai nake tawakkali. A salatu wassalam ala nabiyil a'azam, huwa sayyidul akram lil anbiya wal mursalin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina gaida sarki na wali irin gidan si da Ali, jikan ɗaha Munzali, Shehu Abdul Qadir Jiyali, Shehu Tijjani ban barka ba, ban bar halifar ka ba, Tijjanin mujitta ba, Shehu mai tsarkin usuli, dole mu gaida madihi, Shehu Ibrahimu Kaulahi, jikar Rasulallahi, waliyau Allah fubali. Sayyada Fadima ‘yar Muhammad Rasulallahi, babanki ne ya je sama har ya ga Allahumma ma sun yi zance da shirini.
Sallallahu alaihi wasallam. A sai dai Malam Jamilu, duba da yanayi na lokaci, da me za a yi jan hankali a ɗan taƙaice ga masoya annabi baki ɗaya?
Almajiri. Sallallahu alaihi wasallam. Wato ɗan jan hankalin da zan yi ga masoya, in an ce masoya, da masu yaban da masoya mabiya begi, duka mu ƙara ƙanƙanewa cewa mu nufi Allah da annabi. Kar mutum ya zama ya shiga cikin layin ƙaunin bila amalin, abu ya zama dirba-dirba.
Kana cewa gashi wannan ɓangare, gashi misali hidiman manzon Allah a riƙe ta, kana faɗa a bege a riƙe kaza, kamar yadda na gaya ma ɗazu, kai kuma a same ka ba nan kai ba.
Ba hakan ba, gaskiya ne.
Duk kuma abin da mutum ya tsaya cikin hidimar annabi yayi da gaske, wallahi ba abin da Allah ba zai mai ba. Kamar yadda na gaya maka, Hassan da muka fara kasida da na yi wata waƙa aka daɗe kuma aka sake, sai na ce a sai a ce wani ma yayi sabuwa, na ce wai za a yi ta yi ne? Aka ce ai za a yi ta yi illa ma sha Allah. Na ce to bismillah.
Gaskiya ne.
Haka Allah cikin liɗafinsa kullum a cikin ƙara mana taimako yake da kuma abin da ba mu sani ba na baiwa yana ta zubo mana da shi cikin kwaranye saboda khairul bariyati sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole masu yabo su dinga tsayawa daidai gwargwado, an yi alkawari da kai ka cika. Ko me aka yi, ba ma iya masu yabo ba, kowa ma. Abin da duk kasancewa dirba dirba ne kar ka shiga ciki. To wannan shine abin da nake da jan hankali, a tsaya a ƙofar nan ta manzon Allah, babu abin da Allah ba zai ba.
Sallallahu alaihi
Babu abin da Allah ba zai ba. Ko aikin makana farko da Allah ya kaddara zan yi, jirgin sama kawai na gani a mafarki. Duk da wannan tafiyar da Allah bai kaddara ba ta yiwu ba, amma aka zo aka yi min bishara an biya min aikin maka a 1992.
Allahu
Sannan abin da ake biya a je aikin maka naira 16,000.
Allahu akbar.
Haka wani bawan Allah Alhaji Ahmadu ɗan ya kasai haka ya biya mana mu shida.
Allahu akbar.
Saboda haka ba abin da Allah ba zai maka ba in ka tsaya a wannan ƙofar. Amma a ƙoƙarin kwatanta sana'a ko kaka. Ni na yanzu na gaya maka sana'o'in da na yi a rayuwa, wani abin ma in ba ni na faɗa ba ka ce wani sharri ya mu.
La ilaha illallah.
Saboda haka muna gode Allah.
Sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin amin dan manzon Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokaci da aka ba mu.
To mun gode.
Duk da a cikin tattaunawar mu ko kaso 1 bisa 10 abin da za mu yi ba mu yi ba, lokaci ya mana halin nasa, amma insha Allahu wata rana za mu kuma gayyata insha Allahu.
A ba komai, in Allah ya da wata ran za a samu lokaci. Insha Allah. To na gode. Na gode, mun gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara annabi daraja. Mun gode, Allah ya muku jagora cikin wannan aiki naku.
Amin saboda shi sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Kamar yadda nake gaya maka abubuwan da yawa, amma dai alfarma annabi za a samu lokaci wata ran a dawo, za a ga za a ci gaba da bayanin abin da ba a yi ba.
Amin amin. Insha Allah. Insha Allah.
Alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo kamar yadda kuka gan shi, a Malam Alamin Mukhtar shine ya tsaya mana gaban kyamara, sai Malam Abba Kabuga wanda shine ya kula mana da ɓangaren haske, sai dai Adam Ambasada shine wanda ya shirya kuma shine wanda ya gaito mana bakin mu na wannan sati. Ni da na gabatar, Nasir Matazu, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, sai wani mako insha Allah.
Assalamu alaikum.